Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuruciya bakin yaro da gaskiya, duhun dare baya canja wa safiya. Mu gane ƙarya ba ta ja da gaskiya. Kuruciya, kuruciya. Da jinkiri ko da za a yi da saurin jiki, da hanzari za a yi ramuko a ranar biki, da yunkuri wa zai kare masu faman haki, da mai siya wai yau za a ja da mai arziki, ashe idan za a gwabji mai ƙarfi bai faɗi ba. Ƙuruciya taken ta ƙuruciya haka ne. Ƙuruciya wata na sanya dagiya ana sane, ashe mutum baya gudu na masu halayensa ne, da arziki ya zo tsiya duka an jingine.
To, zan gwada.
Aiko bai isa ya shawo kaina ba. Ko da zai aro kalma. Idan na sake ganin wannan mutumin ya zo kin fito, sai na karya miki kafa. Ja'ira, tashi ki ban waje. Koma gida.
Dan Allah, dan Annabi ka kira ba da Zainabu. Wallahi ina santa. Dan Allah ki haƙuri, in wani laifi ne miki, ki gaya mun, zan nemi afuwarki kuma zan baki haƙuri. Ki haƙuri, Umma.
Wai kai wane irin maye ne?
To kai da Zainabu har abada. Na gaya maka. Ka tashi ka bar ƙofar gidan nan ko kuma in ɗauko taɓarya rotse maka kai.
Umma, muciya ba za ta sani in bar ƙofar gidan nan ba. In aka haɗa da soyayya da nake ma Zainabu. Dan Allah ki ji tausayi na Umma. Ki ji tausayin mu ni da Zainabu. Ina son Zainabu tana so na Umma, ki haƙuri. Dan Allah.
A'a. Wai kai wani irin maye ne? To tunda ba za ka tafi ba, kai ta zama a nan wajen, ka ɗauko tabarma ma ka zauna.
A'a, zan bi umarni ki zan tafi. Amma dan Allah dan Annabi ina mai baki haƙuri. Ki yafe min in wani abu ne miki Umma. Ki haƙuri Umma, dan Allah.
Sha sha sha.
Kuruciya.
Ni fa yana da shawara a gidan nan.
Kamar ta me kenan?
Me zai hana mu ukun nan duka mu je asibiti domin likita ya duba mu, domin a gano ko da wani ne ke da matsala a cikinmu.
To ai my love, idan aka yi haka tamkar baka ɗau tawakkali ba ne. Idan muka je asibiti duk wanda aka auna aka same shi da wannan matsalar ba zai ji daɗi ba. Uwa uba idan kai aka same ka da wannan matsalar ba ka haihuwa, kaga ba za ka samu nutsuwa a tattare da kai ba.
Ba wani. Gwara dai a je asibitin a je a tantance wa yake da matsala waye baya da matsala.
Wai ke rainin waye me kike nufi da ni cikin gidan nan? Duk magana da zan yi sai kin masaya ta da wata mummunar kalma daga bakinki. Bakinki bai faɗan alkhairi?
Ai maslaha nake nema. To menene a ciki idan aka je aka tantance aka ga aka ba kowa matsayin shi? Me a ciki? Duk wanda ya kasance shine da matsala ai sai ya ɗau haƙuri ko?
Kayansa ne da arziki ya zo ka an ne.
Amu alaikum salam. Waye ne? Ah, Abubakar to ka shigo mana.
Ina tsoron wannan ranar dama Abubakar. Idan har suka cutar min da kai ba zan taɓa yafe musu ba.
Umma, Umma za a raba ni da Zainabu. Umma za su raba ni da Zainabu. Umma, dan Allah ki je ki ba su haƙuri Umma. Ki je ki ba su haƙuri Umma.
Ka yi haƙuri Abubakar, komai ya yi farko yana da ƙarshe.
To Umma me na musu? Me muka yi musu? Me muka musu suke nema su yanke min wannan ɗanyen hukunci? Me na musu Umma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka yi haƙuri, Allah yana tare da kai kuma na tabbata Zainabu ma tana tare da kai.
Umma, yaushe zaki je Umma? Ba na son jinkiri. Dan Allah dan Annabi ki je yanzu Umma.
Ka bari sai komai ya lafa, tunda dai har an yi sa'a mahaifin Zainabu yana tare da kai.
Umma, kin tabbata za ki je jibi? Dan Allah ki je Umma.
Abubakar, ka yi haƙuri ka share hawayenka, ga abinci ka je ka ci.
Ba zan iya cin abinci ba yanzu Umma. Saboda Zainabu bata ci abinci ba Umma.
To kai wa gaya maka Zainabu bata ci abinci ba?
Umma, ai duk abin da yake faruwa da Zainabu ina ji a cikin zuciyata. Zainabu bata ci abinci ba yanzu. Ba zan iya cin abinci ba. Umma, wai yaushe zaki je gidan nasu dan Allah dan Annabi? Umma, dan Allah Umma ki haƙuri Umma. Ki taimaka min Umma.
Abubakar, tashi zan je amma ba a yau ba, sai jibi zan je.
Ƙuruciya, taken ta ƙuruciya, haka ne. Ƙuruciya wata na sanya dagiya ana sane, ashe mutum baya gudu na masu halayensa ne da arziki.
Zainabu, wai tun ɗazu kina nan kina kuka? To ko kukan jini zaki, wallahi ba za a fasa wannan al'amari ba. Da ke da Alhaji Shehu ba fashi.
Umma, wai me yasa kika canja? Bancin da ba haka kike ba. Ni ce fa taki Zainab. Umma, dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki bar ni aure Abubakar.
Ke ce Zainabu na, amma dai kin san ni ce mahaifiyarki ko? Ni na haife ki. To saboda haka ba zan fasa abin da ne niyya ba. Ga abincinki can a cikin ɗaki, In kin ga dama ki ɗauka ki ci, in ba ki ga dama ba ki zauna ki ta kuka har Mahadi ya bayyana kina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka min ƙarshen wannan abu.
Magana ƙarya.
Assalamu alaikum.
A'a.
Alhaji Talle, na'am.
Kwana biyu.
To lafiya kalau, muna nan a gefe.
Shikenan na ji ka tsit.
To tun bayan biki ai uzuri yayi yawa ne wallahi.
Insha Allah.
Ya ƙoƙari.
Ina yini?
Lafiya kalau.
Ina yinin ka?
Lafiya uwar gida sarautar mata.
Haba ango. Tun da aka ka amarya baka sake shigowa cikin gidan nan ba sai yau ina ta tunanin ko lafiya?
Uwar gida sarautar mata, wallahi abubuwa ne suka yi yawa. Ina so in zo Allah bai yi ba. A yi min uzuri. Amarya ma nake ta ina ta tunanin ka amarya ta yi fushi ban zo na ganta ba tun da ta zo.
Wai ya maganar ka da Zainabu ne shiru shiru ban ji an sa rana ba.
A'a ba a saka ba, ba a saka ba. Ku dai ci gaba da mana addu'a dan tabbas da kani har ita muna buƙatar addu'o'in ku a irin wannan lokaci.
To Allah ya mana zaɓin dukkan abin da ya fi alkhairi.
Amin ya Allah, amin amin. Alhaji, na zo wajen kafin mu tattauna wasu muhimman maganganu ne.
To ai ni ma dama neman ka nake, ina so mu magana.
Faduwa ta zo daidai da zama kenan. To shikenan, alhamdulillah.
A to ai shikenan, ka ga yanzu sai mu tsaya mu tattauna.
To shikenan.
Ku ba mu guri za.
To wannan wace magana ce za a wadda ba za a iya yin ta gaban ba kamar maganin munafurci.
To ku dai ba mu guri.
A yi haƙuri uwar gida, ba koran ku muka yi ba.
Sani ashe mutum baya gudu na masu halayensa ne da arziki ya zo tsiya.
Ina Malam Sabo?
Gani.
Na jinjina maka kuma na ji daɗi matuƙa a rayuwa. Kuma na yarda da kai. To abu yana dab da kankama kuma komai ya canja.
To masha Allah. Amma da ai har kana zargin yaronka, wato mun haɗa baki da shi muna so mu damfare ka.
Wallahi ina Malam Sabo? Ba abin da na gaya masa. Kuma ni ba mu yi wata magana da shi ba.
Duk abin da ka sani ba shi ya faɗa mana ba. Rauhanai ne suka kawo mana labarin, kuma su muka sa a cikin aikin.
Wallahi ba abin da muka da shi, ba wata magana da muka da shi wallahi.
Kuma su muka sa a cikin aikin.
To an gama. Abu ne yana tafiya daidai. Kuma ina ƙara jinjina maka.
To abin da nake so da kai, kar ka yadda ka haɗa taro a cikin hidimar bikin ku. Walau ɓangaren ka walau ɓangaren yarinya. Idan aka yi haka to shiri ya gama lalacewa gaba ɗaya.
Shikenan. Da nawa ɓangaren da nata duk zan dunkule shi a waje ɗaya. Ya kamata a yi haka ko? Kuma Malam Sabo, na ji daɗi sharuɗa da ka gindaya zan bi su sau da ƙafa. Abin da nake so da kai, zan tafi mota da ammani. Saboda na ji daɗin lamarin zan bashi sako farin kuɗi za a kama ba taransifa ba.
To shikenan. Masha Allah.
Godiya nake.
Masha Allah.
Amma ni mu je.
Ina jira.
Yawwa.
Eh.
Kuruciya. Kuruciya. Da jinkiri ko da za a yi da saurin jiki da hanzari za a yi.
To, gani ɗan ayi. To, yau ne?
Alhaji, na zo wajenka ne akan maganan tsakanina da Zainabu. Alhaji dan Allah, dan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhaji ka taimake ni kar ka raba ni da Zainabu. Alhaji, kaga Allah ya hore maka arziki. Ba kalan macen da a duniya ba za ka iya nema ka aura ba. Amma rabuwa na da Zainabu zai iya kawo tsaiko a cikin rayuwata ne da ita. Dan Allah Alhaji, ba dan na isa ba na zo roki alfarmarka ne.
Kana ji na Habu? To ina da wata buƙata, ba zan iya cimma burina ba sai na auri Zainab. Sannan wannan buƙata ta tafiya na cimma burina.
Amma Alhaji, idan kai mun haka ba kai mana adalci ba daga ni har Zainabu. Alhaji dan Allah, ka duba wannan roƙon da na zo ne maka Alhaji. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri Alhaji. Dan Allah Alhaji. Alhaji.
A'a bari ni ma tsugunna mu tafi a haka. Ai duk iya shege ne ni ma na iya. Ina jin ka.
Ba Ban da buƙatar kuɗi Alhaji, ni dai taimako da alfarmar da na zo nema a wajen ka kenan.
Ni na hana ka rayuwarka sai in cutu. Sai in cutu dan kana son ta, ni ina son ta, sai in cutu. Kaga gajeren banza zaka zo ka min iya har ƙofa ta. To tunda kaga na yi zaman tahiya, wallahi rashin mutunci ba wanda ban da shi. Zan iya tuba riga ta mu da ku a nan, zan iya baka kashi. Ba wai fadawa zan kira dan ina da kuɗi ba. Dukiya ta ne a garin nan, zan yi abin da na ga dama. Kuma ina gaya ma ko da rabin garin nan zai kare, wallahi sai na mallaki Zainab. Kai, amma ni ka je ka ɗauko min mota.
Alhaji.
Ka nemi 1000 ka bashi.
To, idan na ga alama idan ma yunwa ke ji wannan, sai da abin abinci a baji wannan.
To ka je ka ɗauko min mota. To abin da nake so da kai, ni fa tantiri ne, kuma cikakke ne ni, kuma waɗaɗɗe ne ni in na ga dama. Za ka tashi ko zan baje ka? Gajeren banza, gajeren wofi. Shi yasa ne wannan zaman ba wani zan sa da ke ka ba, ni zan tube in ajiye arzikin a gefe sai na daka kana da wani sa rigar mutuncin.
Da jinkiri
Ka je can ka karata matsiyaci har abada kai da Zainab wallahi.
wurin jiki da hanzari za a yi ramuko a ranar biki da
Kai kai kai, alhamdulillah. Wai Talle, waye girkin abincin ne?
Amarya ce ta yi.
Ikon Allah. Ai na ɗauka girkin tsohon hannunsa ya fi na sabon hannun. Amma dai ina fatan ba ta ji na ko? Kan yi laifi.
Ai duk su biyun ma ba sa nan.
Allah sarki.
Suna nan maƙota ana suna.
ƙuruciya.
Wai in tambaye ka mamana, wai mecece matsalarka da Zainabu ne?
Wato ko ina cikin farin ciki ko? Idan na tuno halin da muke ciki ni da Zainabu, hankali na sai matuƙar tashi saboda so ake ko da ƙarfi ko da tsiya sai a raba mu wallahi. Ka san irin tsananin soyayya da ke tsakanina da Zainabu. Na fara tsoron kan na rasa ta dan zan shiga matsanancin hali wallahi.
Abokina, shi fa komai na duniya da kake gani ɗan haƙuri ne. Sannan duk abin da yake rabonka ne a cikin wannan duniya, to fa sai ka same shi.
Talle, na daɗe ina yin addu'a tsakanina da Zainabu. Kuma a har kullum ba abin da Allah yake bayyana min sai alheri. Dan Allah abokina, ka yi min alkawari za ka tsaya min ni da Zainabu. Dan ba ni da wani gata yanzu a halin yanzu da ya wuce ka. Ba wanda zai iya tsaya min. Dan mutanen nan suna nema su fi ƙarfi na.
To shi kenan, ni kuma na yi maka alƙawari, insha Allahu zan taimaka maka kai da Zainabu har sai inda ƙarfina ya ƙare.
Magana ta gaskiya abokina, kaga uwar gidan nan naka? Wallahi ita ce babban matsalarka. Dan na tsaya na yi nazari na fahimci cewa yarinyar nan da ka auro amaryar nan ba ta da laifi. Mutuniyar kirki ne, tana so a zauna lafiya.
To munafiki algungumi, ina bakin gate ina jin duk maganganun da kake faɗa my love. Au, dama kana ɗaya daga cikin munafukan da ke ziga shi.
Haba uwar gida, ni ba wani mugun abu nake nufi a kanki ba, ina dai gaya masa ne yadda za a yi ku zauna lafiya.
To ai kuwa kai ma ba za ka taɓa samun abin da kake so ba. In dai Zainabu ce, insha Allahu ka rasa ta.
To ki haƙuri, Allah ya huci zuciyarki, ni ba abin da nake nufi ba kenan.
Kuma me kake nufi? Aniyar ka ta bi ka.
A Talle, ni zan tafi.
Ko da za a yi da
Ba komai, za mu yi magana in ka fito.
Da hanzari za a yi ramuko a ranar biki da yunƙuri wa zai kare masu faman haki da mai siya.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya Domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
Za a ja da mai arziki, ashe idan za a gwabji mai ƙarfi bai faɗi ba.
Salamu alaikum, Sakina.
Ƙuruciya taken ta.
Duk kin ɗaga min hankali.
Ya gida?
Kin ce min za ki zo, shiru tun jiya nake jiran ki. Ke biki zo ba, ke biki min waya ba.
Ai Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Tunda baki ganni ba, ina can ina ta lissafa yadda za mu samu mu bullo wannan abin ne. Abin da na zauna na shirya shine a san yadda za a yi ki kori mai gadin nan, ki raba shi da aikinsa. Kin ga ita ma yarinya za ta nisanta tsakaninta da mijinki.
Haba Sakina, an banda abinki, to ni yanzu ya zan yi in raba mai gadi da aikinsa?
Ai sharri za mu kulla mai, mu ce ya sace sarkanki na gwal. Daga nan kuma sai mu turo 'yan sanda su kama shi su tafi da shi kafin Alhaji ya zo.
Kin san fa wannan shawarar taki fa ta fi ta baya daɗi. To ku duk yanda za a yi a yau ɗin nan ba gobe ba, sai na san yadda ne na ƙulla mai wannan sharrin.
Ga ni yanzu zan tafi, duk abin da ya faru ki gaggawan sanar da ni a waya.
Jiki, ni ma ba so nake Alhaji ya dawo ya same ki ba. A'a, Sakina manyan gari. Shi yasa nake son tarayya da ke, akwai ba da shawara, akwai kawo mafita.
Gaskiya duhun dare baya canja wa safiya. Mu gane ƙarya ba ta ja da gaskiya.
Uwar gida sarautar mata.
Amin alaikum salam.
An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
To mai gidan yana nan?
A jiya saka bayan da zaka tambaye ni mai gida?
To ki haƙuri, Allah ya baki haƙuri. Na san kina yin fushi da ni ne. Amma al'amarin fa ba yanda kike tunani ba ne. Ba zan ƙi ki akan ba zan ƙi ƴar uwa ba zan ƙi ki akan ƴar uwarki ba. Ya kamata ki fahimci haka. Kafin na san ta aike na sani.
Munafiki. Kana tunanin duk abin da kake kulla ban sani ba. Kana ɗaya daga cikin munafukan da suka ba shawara a wannan munafukan matai. To kar nake kallon ka wallahi. Sai ma yanzu da aka ƙara walƙiya, Allah ya tona asirinka kowa ya ganka. To ka sani daga yau ka daina zuwa gidan nan. Kuma wallahi kai ko ruwan sha ka daina ɗanɗana shi a cikin gidan nan.
To Allah ya baki haƙuri. Na kira wayarsa ne har sau uku bai ɗaga ba. Shi yasa ne tunanin yana gida.
To, anti, ban gane abin da kike nufi ba. Daga yau ya daina zuwa gidan nan? Mai gidan ce ke? Ki ce daga yau ya daina zuwa gidan nan kuma ya daina amfani da abin gidan nan, ke ma kin san cewa ba mai yiwuwa ba ne, ba zai taba yiwuwa ba, bari in gaya miki ki ji.
Na hana amfani da komai, idan kuma ubanki ya siyi man kayan da na hana shi amfani da su sai ki hana.
To shi kenan. Okay, ke kayan gidan naki ne kenan. Idan kina da shi kayan, ai ni ma ina da shi.
To da na hana shi amfani da kana, idan ubanki ya siye sai ki sa ya amfani da su.
To, lallai kam.
Ya isa haka dan Allah ku dakata.
Malam Audu, ka shiga falo ne?
Eh, na shiga ɗazu, na ɗauko dasta na gogewa Alhaji mota.
Aikinka ne? Aikinka ne ɗauko dasta, ka ɗauko dasta ka ce ka goge wa Alhaji mota? Direba ne kai?
A'a, ai direban ne na ga baya nan sai na ce to ni bari in rage masa aiki.
To na ji. Ka rage wa direba aiki ko? Ni kuma ka tara min. Iyi, sarƙa da ɗan kunne na na ajiye na gwal da na je umarar bara na siyo, da zobe da abin hannu na ajiye su akan wannan santa tebur ɗin na cikin falo, na zo na duba babu. Ina ka kai su?
Hajiya, wallahi ban fahimci me kike faɗa ba.
Kamar ya baka gane suna ina ba. Ina ka ɗiba ka kai ka bani dan Allah in tafi.
Hajiya, tun da na yi wayo, sata, munafunci, babakere, taɓa kayan mutane, hassada, ƙyashi, baƙin ciki. Kullum addu'a nake Allah ya yaye wa al'umma, ni ma yaye min. Wannan ɗabi'ar wallahi ba ɗabi'a ta bace. Na haƙura na yarda da tsarin da Allah ya ɗaukan mun. Ɗaukan dukiyar wani ni ba ta bace ba. Wallahi tallahi ban cika na ɗaukan miki ba.
Yo, canja ɗabi'a wahala ne da shi? Dan lokaci ɗaya a canja a ce an ɗauke ta ai ba wani abu mi ba ne. Yanzu dai abin da kai min kenan, to bari ka jin gaya maka, na rantsi da Allah 'yan sanda zan kirawo sai sun lallasa min kai sai ka faɗi inda ka take.
Hajiya, kar ki miƙa na hannun 'yan sanda Hajiya. In kika miƙa na hannun 'yan sanda, hawan jini ne zai kama na Hajiya.
Ba fa yadda za a yi fa, ba yadda za a yi ka ce min baka ɗauka ba, ehe, ka fa ɗauka yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Wallahi tallahi.
Me ya faru ne Malam?
Falo ya shiga, wai ya je ya ɗauko dasta ya goge mota. Kuma ni ban gani dalilin da zai sa ya je ya ce zai goge mota ba, tunda ba driving yake ba a gidan nan, gadi yake. Shine na ajiye sarƙa da ɗan kunne na ya iba ya yi awon gaba da su.
Dan ya je ya ɗauko dosta a falon ya zo ya goge mota shine laifi?
Ba laifi ba ne.
Tun da nake da shi bai taɓa mun sata ba. Ina ajiye kuɗina a falo na manta, Malam Audu ya ɗauka ya nuna mun. Ina barin kuɗina a mota ya nuna mun. Abubuwa a gidan nan na sha barin kuɗina na harkokina ya nuna mun. Sai yanzu rana a tsaka zaki zo ki ce ya miki sata.
Zai maka. Amma ni ai ya mun wanda ban ji daɗi ba Alhaji.
Ke ba zai zama ina magana kina faɗa ba. Kar ki rena mun wayo ka sai rogo amma gyara da dankali. Malam Audu, ka ci gaba da aikin ka, ke kuma ki wuce a matsayina na mijinki.
Alhaji, in shiga cikin gida za ka karɓo min kenan.
To na yadda ma ya miki sata kenan in dai nace zai karɓo.
Alhaji, Alhaji, ka Allah huci zuciyar ka yi haƙuri Alhaji. Kada dalili na wani abu ya shiga tsakanin.
To gaba ɗaya a ƙarƙashi na kuke, na yanke hukunci. Kai ɓarawo ne, in kai ɓarawo ne da baka zo yanzu ba. Waye mijin wani ni da ke?
Kai ne.
To ki shige cikin gida. Ka ci gaba da aikinka.
To, Allah saka da alheri.
Za ki shige ne ko ba za ki shige ba?
Allah ya ji magabata.
Ka yi haƙuri.
A ba komai.
Ka yi haƙuri ka ci gaba da aikinka. A iya sanin da na yi da kai baka taɓa mun sata ba. Da wani abu na zuwa Mu je.
Ba komai.
Kuruciya.
To abin da nake so in gaya miki. Ko kin shirya ko baki shirya ba, ko kina so ko ba kya so. To mun zauna mun gama nazari mun yanke shawara. Wannan yaro Abubakar, duk yanda za a yi ki tattaro ƙinsa a ranki ki, domin kuwa mun gama yanke shawara za mu haɗa ki aure tare da Alhaji Shehu.
Amma baba, me ya faru ka canja? Da ba haka kake ba.
A'a, tambayar sama kike kenan. Ka ji min yarinya, ana ruwa ya ci makaɗi tana ganga in ta fashe.
Eh, idan ke za ki kalli kanki yadda kike jiya yau ba haka kike ba. Kawai shine shi za a baiwa.
Haka ne ka da.
Assalamu alaikum.
Kuma wa alaikum salam.
Sani da arziki ya zo tsiya duka an.
Na wuni ba?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya. Ina wuni babu?
Lafiya ne.
Na gajiya.
Dan ba mu waje za mu magana da shi.
Ke, tashi koma can. Can cikin ɗakin.
Ina jin ka, me ya kawo ka kafin ni in gaya ma abin da ya sa nake son ganin ka?
Da farko dai baba, abin da yake tafe da ni, na zo ne akan abin da yake tsakanina da Zainabu. A sani na dai kai ne mutum na farko wanda kake goyon bayan wannan tarayya tamu.
To kuma yanzu al'amuran
Kai, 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 da Allah saurara da Allah, idan za ka yi magana kawai ka yi magana ka kai tsaye. Me naka na shagube? Me naka na gaya mutane magana? Wani yana goyon bayan ka, wani baya goyon bayan ka, me ya kawo wannan magana?
To ɗan iya, ci gaba da faɗa. Wato ka zo kai mana tsiye, ka tsiye mu a cikin gida. Saboda kai ka haifi 'yar, ba mu muka haife ta ba.
Ba haka nake nufi ba. Amma idan ya ɓata muku rai, da Allah a yi haƙuri a gafarce ni. Wato ƙarfin abin da ya sa na zo na yi maka bayani baba, ka san yanayin yanda rayuwa ta canja, mace in bata samu wanda take so ta aura ba. Kuma ina tunanin raba ni da ita zai iya kawo mata rauni a cikin zuciyarta. To shi yasa na ga gwara na zo na baka shawara, amma ka yi haƙuri idan abin da na faɗa akwai abin da yake ba daidai ba.
Kina jin abin da yake faɗa ko? To ki zama shaida. Ki tabbata idan na kai shi kotu za ki ba da shaida akan wannan abin, domin kuwa katako har cikin gidana ka zo kana yi wa 'yarmu baki, kana wani abu zai same ta, wallahi duk abin da ya same ta ba abin da zai hana ba za mu yi shari'a da kai ba.
Ba haka nake nufi ba.
Kai, bari in gaya maka. Dama dai dalilinta muka saba ko?
Haka ne.
To magana ta gaskiya, ka yi haƙuri. Mun gama yanke shawara, kai ka haƙura, ka je Allah ya haɗa ka da rabanka. Kar wallahi kar kuma ka ƙara zo mun nan.
Haba babanmu. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kar ka ƙara shigo ƙofar gidan nan in na ƙara ganin ka tare da ita ma a tsaye, ko na ƙara ganin ka, wallahi zan sa a ma ihu ihun ɓarawo.
Babanmu.
Ina magana, ina magana.
To me zan ce?
In yawuna ya tsaya, ke ma sai ki ɗora.
Kamar shi ya siya mana gidan. Ko kuma da kuɗinsa a cikin hayar da muke. Ai ko kai ka siya mana gidan, kai mana sallama tukuna kafin ka shigo mana gida. Ai ni wallahi mai gida ka abin nan ɗina.
Na dai gaya maka kawai ba mu ba kai akan wannan magana. Da Allah malam ka tashi ka fita. Tashi kawai ka fice.
To shikenan.
Ha?
A zan tafi, a tashi lafiya.
Sum ka gan shi.
Ai ke ba haka ake ba. Ana magana in yawuna ya tsaya ke ba sai ki ɗora ba ke ma? Amma
A'a, ai ni ba Malam Audun da na sani da ba ne. Yo ni na ɗauka za ka ɗau taɓarya na ko wani abu ka make shi.
so ga ɗan mahaukaciya ko?
Amma ka tsaya kana kaza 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 kana lallaɓa shi. Ka raka shi da duka mana.
Ina.
Ƙawata, ina cikin damuwa sosai. Gida sun takura min sai na auri Alhaji Shehu. Kuma na sane shi inda na sani ranar mutuwata. Ni fa duk duniya ba wanda nake sa aura min in ba Abubakar ba. Ya ma za a ce sa'an babana tsoho a ce wai za a aura min.
Ƙawata, komai mukaddari ne daga wurin Allah. Wani abin kaddara ne, sai mun yi haƙuri da duk jarabawan da Allah zai jarabce mu da shi. Ko ni da kike gani na nan, kawai dai ba a dai iya cewa komai, amma ni da kaina ina cikin matsala sosai. Ni da kishiyata. Masifar yau daban, na gobe daban. Na rasa me yake min daɗi. Duk matsalan da muke samu na rashin haihuwa ce. Kuma ba wanda yake haddasa matsalar nan idan ba kishiyata ba. Ƙawata, wani lokacin ji nake kawai in haƙura da auren, amma a haka nake jurewa nake haƙuri.
Ƙawata, wani haƙurin fa cutuwa ne. Ga gaskiya mutane suna gani amma sai su danne. Ni wallahi ba zan yadda a raba ni da masoyina wanda na fi ƙauna ba.
Ƙawata, sai dai fa ki yi haƙuri. Don tsalle ɗaya yakan jefa mutum cikin rijiya. Gaggawa ba abin da yake haifarwa in ba nadama ba. Abin da zan gaya miki guda ɗaya ne. Duk inda halin da kika shiga, ki ringa sanar da ni. Zan iya baki shawara a cikin abin wanda ko zai amfane ki.
Ƙawata, na gode. Wannan ita ce ƙauna na gaske wanda mutum zai dinga baka shawara na gari. Na gode sosai.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, Wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
Alu an baki.
Ni bari'a, in kana raye za ka ga abu kala kala. Wai yau baballe ne yake cikin yara yana koyar alu an baki.
Ai abu mamaki baya karewa ƙawata. Ki duba ki ga mutumin da ko gabas baya kallo, amma yau shine ya koma ga Allah.
Tabbas ɗan adam kowa da irin baiwar da Allah ya masa, haka zalika tunanin da kowa yake zo masa akai yana da bambancin da irin kowanne yanda yake wanzuwa da shi.
Wallahi ba za ki zauna a gidan nan ba buddin ba za ki iya tsina mana komai ba. Ubanki ya kasa ba mu ci da sha, shi yasa na kashe auren na fito daga gidansa. Tun kina karama nake wahala da ke, amma ga cikin girma sai ka ce mujiya.
Ni fa yarki ce ta cikin ki, amma sai ki rinka nuna min kiyayya kaman ba jinin ki ba.
Me amfanin jinin da bashi da mamora?
Ɗakin aure.
Da Allah kaga dai a zahirin gaskiya ni yanzu kamar sirikin ku ne, tunda kuɗi na za a kai wa Faiza.
To fa, wace irin matsala kenan?
Da Allah ina so ka gaya wa baba da Allah ya daina sai da wannan kayan laifin a cikin gida.
Tun kafin ka fara soyayya da Fa'iza, baba yake wannan sana'ar, kuma a haka za ka kawo kuɗinta.
Munafuncin da kuke shiryawa kenan?